To masu kallon mu, a wannan rana mun karɓi bakuncin Kwamarat Idris a Unguwar Gini a cikin wannan shiri na Najeriya a Yau. Kuma a yau za mu tattauna ne akan shin me yasa yawancin shari'u na 'yan takarkaru na siyasa suka fi yawa a arewacin Najeriya. Kwamarat, za mu so a yi wa al'umma bayani akan wannan batu.
To, Malam Ismail da masu saurare na, farko yana son ɗauko mana ɗan tarihi da kuma ba kuma tarihi ba, gajiyawar arewacin Najeriya. Abin da ya sa, Malam Ismail, kaga cewa a arewacin Najeriya ana yawan samun shari'u bayan zaɓe, ya samo asali ne tun daga farko yadda su jam'iyyun suke gudanar da lamarinsu a arewacin Najeriya. Idan ka lura a kudu, kamar dunkulalliyar jam'iyya suke da ita guda ɗaya, ita ce ACN, kafin a yi merger ta tafi APC. A arewacin Najeriya kuma ka lura, muna da ANPP, muna da PDP, muna da waye da waye, ga sunan jam'iyyu ne wajen guda huɗu. Sannan dukkaninsu waɗannan abubuwan da waɗannan jam'iyyun da na lissafo maka, kowa ji yake ubangidan kansa ne. Amma idan ka ɗauki kaman a ƙasashen Yarabawa, sun yadda a dunkule suke, ko da da sunan jam'iyyun, za ka ga Yarabawa dai a dunkule suke a jam'iyya guda ɗaya, alƙibla ɗaya, kuma suna da iyaye. Abin da zan fara jan hankalinka ka gane shine, gwamna yana kai Ambode yana kan mulki, wanda ba gwamna ba ne ya yi ya gama ya ce ya saba masa. Saboda haka da su da elders ɗin wannan area suka ce Ambode ya sauka, ba shi zai kuma musu mulki ba. Wannan da mu 'yan arewa muna da nazarin siyasa, tun daga sannan za mu gane cewa akwai matsala. Sai ya zamanto an yi zaɓe, ba wanda ya kai ƙara, ko ma dai sun kai ƙara, sai dai ka ji ɗan wata jam'iyyar, wannan kuma jam'iyyar ba ta da alaƙa da wannan region ɗin, sun kai ƙara saboda suna cin albarkar wannan area. Amma a arewa, idan ka lura a yanzu a Kano akwai shari'a tsakanin ubangida na da da ubangidan yanzu, saboda kowa so yake yi a ce shi ne shugaba ba ɗan uwansa ba. Ba a taɓa kai shari'a a arewacin Najeriya kan ana son wanda ya hau ya gaza ba zai iya mulkan mutane yadda ya kamata ba, sai dai a'a, ni ina son in nuna maka iyakaka na fi ka ƙarfi, ko kuma ina son in nuna maka cewa na fi ka connection, amma ba wai na fi ka nagarta ce take sa ake kai shari'a ba, Malam Ismail. Saboda haka muna tare da matsala. Idan ka lura adadin shari'o'in da ake yi na ɗan majalisu, adadin shari'o'in da ake yi na sanatoci, adadin shari'o'in da ake na gwamnoni sun fi yawa a arewacin Najeriya. A Kano ana shari'a, a Zamfara ana shari'a, a Kaduna ana shari'a, amma baka ji ana shari'a a Maiduguri ba, baka ji ana shari'a a Yobe ba. A Bauchi ma ana shari'a, a Kebbi ma ana shari'a. Kuma duk yawancin shari'o'in nan sun ta'allaka ne a Northwest, walau ta ɗan majalisar tarayya, walau ta ɗan majalisar jiha, walau ta ɗan ko menene. Mu ne ba mu da iyayen, ba mu da jagorori, mu ne ba ma sa al'umma a fefe a alƙibla. Amma ƙarshen abin da zan gaya maka shine hasadan mutanen mu ta arewa ta yawa da ba na iya mu yana janyo mana masifa da halin da muke ciki, Malam Ismail.
To yanzu a halin da ake ciki, ana ganin cewa gwamnati mai ci da ke ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a matakin shugabancin ƙasa tana so ya kasance cewa duk yadda za a yi sai dai a tafi a yi jam'iyya guda, wato one party system. Ya ka kalli wannan abu?
Wata maganar one party system ba sai an yi karfa karfa ba, kuma ba sai an yi manuba ba. Idan gwamnati mai ci yanzu tana son a yi one party system, na ji daɗi, shine gari ba na saba ba. Yau idan gwamnatin take kai ta nuna gwamnatin Buhari mulkin da ta yi ta gaza, yanzu ta zo ta yi gyare-gyare, jama'ar Najeriya suna jin daɗi, ai ba sai ta ɓata kanta lokaci ba. Idan zaɓe mai zuwa ya kowa inda ya ji daɗi zai koma. Amma ko ka sa one party system, ka sa kowa ya koma cikin jam'iyyarka, in Allah ya yarda, in dai za a yi zaɓe ko azabtar da mutane a yanzu kafin lokacin zaɓe, ai wasu za su kuma ƙirƙiro wata jam'iyyar kuma za a bi su. Najeriya ba ta taɓa zama one party system ba, kuma ba daidai ba ne a ce zan za a yi one party system, a yi one party system ta ƙarfa ƙarfa da ƙwace da yin rashin adalci.
Ko yin manuba a zaɓe, ko yin barazana da waɗanda ake barazana da su, ko cuna mutum EFCC, ko binkito sirrin su kai ka binne naka, ko kuma a'a, kai kana da laifuka, ka san kana da laifuka, kuma sannan ka ce za ka yi amfani kai naka laifin ba naka ba ne, na wani ne laifi. Ai Allah ma ba zai ƙyale wannan ba.
Mutanen Najeriya suna cikin wani hali na matsalar tattalin arziki.
Ai na komai ma.
Akwai matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Ana ganin cewa duk matsalar ta shugaban ƙasa da ya tafi, Muhammadu Buhari ne, shine ya asasa wannan. A hangenka, menene zaka ce dangane da wannan batu da ake faɗa?
Ba shi ya hassasa ba, ya gada ya kasa magancewa. Tun kafin Buhari ya hau ba mu da tsaro. Mu daman mafi yawancin mutanen arewa waɗanda suka zaɓi Muhammadu Buhari da waɗanda mu irinmu muka yi mai hidimar su, ya zama mun yi man ne mafi gagarumin gudunmawa da muka bayar, mun bayar ne don ya ba ya zo a matsayinsa na shugaba, Allah ya tallafa masa, ya ba da tsaro, ya kuma gyara tattalin arzikin ƙasa. Kaga gada yake. Amma da ya zo sai ya zama to abin an kasa warware shi ma, sai ya ƙara ta'azzara. Amma kuma ka sani ba, duk wata hanya da Muhammadu Buhari zai bi don a kawo tsaron nan da kuɗin da za a saki, ya fa saki. Ba wani fayil da ya taɓa zuwa gabansa na tsaro bai taɓa bai fito da shi akan cewa ai wani abu ba. Me ya faru shine kullun zaka baddala waɗanda suke tare da kai tsakani da Allah. Kullun zaka hau mulki ka manta waɗanda suke yi maka hidima tsakani da Allah. Kullun zaka yi wofantar da naka ka ɗauko waɗanda ba naka ba. Ba a yi turken da zaka ci nasara ba a kome. Idan da kuskuren da Buhari ya fara yi a rayuwarsa ya ci gwamnatin ta ta zamanto cewa bata ci nasarar da mutanen arewa suke son su ci ba, bai wuce baddala waɗanda suka yi mai hidima ba, waɗanda suke tare da shi za su gaya mai shawara ta ga tsakani da Allah, aka rufe musu ƙofa, wasu kalilan mutane suka ɗauka su za su yi mulki, kuma ga inda suka jefa ƙasar nan.
Ana ganin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari duk damar da ake ganin zai ba wa arewacin Najeriya ya bayar. Amma su al'ummar da ya ba inda ya ba wa mulkin ne ba su taɓa komai wajen ganin cewa 'yan arewa sun samu ci gaban da ya kamata ba. Ya ka kalli wannan batu?
A duk yayin da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya halicci ɗan adam, ya ba shi mata, ya aure ta, suka haifi 'ya'ya, wajibin uban ne ya tarbiyyantar da 'ya'ya, ya dinga bibiyar rayuwarsu har su je gaɓar da za su zamanto sun zama su ma magidanta na kansu. Idan kana shugaban ƙasa ka ba da matsayi ga dukkanin mutanen da za ka bayar, to fa ya zama maka wajibi sai kana bibiyar waɗannan matsayin da ka bayar, kana tirsasa su suna yin daidai, domin al'ummar ƙasa ba su suka zaɓa ba, kai suka zaɓa, kai suke da hope a kanka. Misali, lokacin da yana PTF, ai ba zama suka yi kawai ba suka ce mun ba ku aiki ku yi. A'a, Buhari yana hawa mulkin shugaban ƙasa, mutane suka dinga dawo da kuɗi waɗanda suka sata, saboda suna tsoron shi Buharin, ba waɗanda aka ba mulki ba. Sai haka dan ka ba wa mutane, ka zauna a gida ba ka bibiya, ka ce wai ka ba su amana. To idan aka tashi gaba ɗaya aka tarwatsa ƙasar kamar yadda aka tarwatsa ta yanzu, amanar da ka bayar ba ta yi tasiri ba. Kai ka bibiya. Me yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce mu ya sauka mana da Qur'ani, kuma kullum ake karanta mana Qur'ani domin ya zama izina a gare mu? Me isa mu a matsayinka na magidanci yau in ka haifi 'ya'ya, dukkanin 'ya'yan da kake tare da su kullum kake bibiyar su yaya suke rayuwar su, ba dan komai ba, dan kar abokai su gurɓata su? Ai ba a ba da mulki, mai mulki ya ba da mulki na wakilci ya ce wai ya amince da waɗannan duk abin da suka yi daidai ne. To idan yanzu a halin da muka samu kanmu, ai na wannan abin ne ya ba da masu mulki baya bibiya, saboda haka waɗanda suke kusa da shi ba sa ƙaunarka, abu ne mai sauƙi duk nagartaka su tarwatsa ka, su ruguza ka, kamar yadda aka dinga tarwatsa mutane masu nagarta, wasu ma ana baddala su, kuma su ne nagartattu a cikin mulkin. Amma saboda baya bibiyar gaskiyar lamari, labarin da aka kai masa gurbatacce shi yake samun sa, kuma da shi yake aiki. Don haka Emefiele ya ci karansa ba babbaka, ya jefa ƙasar halin da muke ciki a yanzu.
Ya kake ganin salon mulkin shi a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wajen samar da magance matsalolin Najeriya?
Daman dai shi wanda zai gabata ya masa baki ya ce zai ba zai wanda zai zo ya gaje shi, sai an ce gwara shi da ya gabata da shi. A system ɗin da tsarin da ake tafiya a yanzu da tafi da yadda ake tafiya a yanayin mulkin yanzu, ai ni dai ina yi maza fatan alheri, Allah ka ba mu mafita. Amma Allah ya san a tsarin da ake tafiya ana cutar arewa, kuma ba za mu fasa fita ba, kuma ba mu ba wa waɗanda suke da kishin ko za su yi kishin arewa ba har sai sun canza tsarin su. Mu kuma masu magana da yawun talakawa muna gaya musu cewa tsare-tsaren da policy ɗin da ake ɗauka ba policy ne da zai taimaka 'yan Najeriya da talakan Najeriya ba. A yanzu suna shan wahala, muna shan wahala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To me saƙonka ga talakawan?
Sakona da talakawa shine gani ga wani ya ishi tsawanin tsoron Allah.
Ko mu Arewa mu tsaya mu haɗe kanmu, mu ma mu san ƙuri'a mu dunkulalliya ce. Kiristocinmu da musulminmu da ake haɗa mu rigima, mu gane cewa cutar da Arewa ake yi da mu arewacin Najeriya da Najeriya ma gaba ɗaya. Mu gane cewa mu dunkule, mu kuma tabbatar da zaɓe nagartacce shine zai fitar da mu, domin Ubangiji adali ne kuma yana son yin adalci kuma ya haramta zalunci akan kansa. A kullum za a ce yau mai kuɗi kai shine ado a gare ka, wanda kake tare da shi komai cutar da yake yi shi shine ado a gare ka, baka tunanin yadda rayuwa take. Ga nagartattun mutane mu ki tsayar da su, ga nagartattun mutane mu ki bin su, mu ce waɗanda suke mulki suke ɗiban dukiyar al'umma suke bayarwa su ne za mu ci gaba da zaɓa. To ku sani fa, in mun ce musu Allah wadaran, za su ce mana Allah wadaran, domin Allah ya haramta cin hanci, ya la'anci mai bayarwa da mai karɓa. Allah ya haramta wanda yake goya wa bayan zalunci, ya haramta azzalimi da wanda ya goya wa zalunci baya. Ku duba yadda majalisun nan suke mana waƙa cika tashi da dukiyarmu. Ka duba yadda muke fama da talauci da fatara, amma ba a taɓa zama an ce za a warware yadda matsalar nan da talaucin nan yake mata addaba mutane ba. Ku duba yadda cire subsidin mai ya janyo wa talaka masifa da halin da muke ciki. Ku duba iya adadin ɗaliban da suka daina makaranta saboda tsadar kuɗin makaranta. Ku duba buhun dawa yadda yake shooting, masara take shooting, amma mutanen nan ba ta wannan suke ba. Magana suke yi kawai ta yadda za su ci gaba da mulkin su, amma su mai da jam'iyyu one party system. Muna yi wa talaka albushir da cewa kai za ka gyara ba su ba. Wallahi ban san duk wannan talaucin da kuke faɗa, wallahi ba a san su, ba su san shi ba wallahi, dan ba ruwansu da shi.